Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurrata ayunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, yan uwa, muna muku barka da yau, barka da wannan lokaci, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Da fatan mun yi sallah lafiya, ibadunmu da muka yi gaba ɗaya Allah shi karɓa mana, Allah shi biya mana buƙatunmu na alkhairi, Allah ya sa mun yi asa'a, Allah ya sa maƙabuliya ce. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda aka sani, ba tare da ɓata lokaci ba, a wannan gida insha Allah wannan sirri ne na warware sihiri aka fito da shi domin taimakon yan uwa. Yan uwa, wannan shine sirrin sihiri, sirri na warware sihiri bi iznillahi. Wanda duk ake masa sihiri ko yake so ya gane ko an masa sihiri din, da fari dai wanda yake so ya gane in an masa sihiri, to insha Allah sai ya samu ainihin farar takarda, ya rubuta wannan hatimi kamar da gan shi haka da wannan rubutu da bismillah. Sai ya naɗe takardar, ya lankwaye ta, ya naɗe, sai ya lulluɓe ta da baƙin zare. Idan ya lulluɓe ta da farin zare, in ya lulluɓe ta da farin zare, ainihin sai ya samu filan shi, matashin kai, filo kenan, matashin kai, sai ya same shi, sai ya ɗan huda, sai ya ɗan sanya, sai ya aje, sai ya rinƙa da kanshi. To insha Allah duk wanda ya mashi sihiri, duk wanda ya mashi sihiri ko wani sammu, to insha Allahu Allah zai rinka haskaka mashi abin da aka yi mashi, madamar ya cika sharuɗan yadda aka ce wannan sirri. Haka kuma insha Allah idan aka yi mutum sihiri, mutum ya rasa yadda zai, yana nema ya warware wannan sihiri, to insha Allahu shi ma ga hanyar da ake yi a warware wannan sihiri da aka yi ko wannan sammu biiznillahi ta'ala. Za ka samu allonka da tawada, ka rubuta wannan sirri kamar yadda aka gan shi haka a wannan hatimi, kafa 41 insha Allah haka za ka rubuta wannan hatimi. Idan ka rubuta wannan hatimi kafa 41, sai ka samu ruwa mai kyau, sai ka wanke shi, ko ka samu ruwan Zamzam, ko ka samu ma'uwardi, sai ka wanke wannan rubutu. Sai ka samu ainihin garin ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, sai ka samo garin ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. In baka samu garin ba, sai ka je ka nemo sansamin, ka zo ka daka, ka tankaɗe, ka hidda mai lafkin wanda za ka yi aiki da shi. Sai ka zuba a cikin wannan rubutu. Idan ka zuba a cikin wannan rubutu, za ka rinƙa sha, saura wanda ya rage ka shafa jikinka ko'ina har da fuska. Za a yi wannan rubutu so 40, kamar kwana 7 ne. To insha Allahu in dai ka yi wannan sirri haka, to Allah zai warware dukkanin wani sihiri da yake a cikin jikinka, ko wani sammu, ko kuma wani sihiri da aka yi maka, ko wani sammu ko da za a yi ma. Insha Allahu wannan shine cikakken sirrin bi iznillahi ta'ala. Yan uwa, kada a yi wasa da wannan sirri, a yi aiki da shi bi iznillahi.
Saboda sirri ne mujarrabi, kuma wanda ya samu in ya aikata ji daɗi, to ya salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a yi mana addu'a. Daga nan muke takaita wannan bayani. Allah ya sa mun yi wannan ibada da muka yi a sa'a. Allah ya biya bukatunmu na alkhairi. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya saukar da alkhairi a gare mu. Allah ya biya bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya da waɗanda muke ma'addu'o'i. Albarka sayyidina Rasulullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah.